Jama'a, assalamu alaikum. Ni ne Abdulaziz Adili Toro, ga takaitaccen labaran Afirka.
Ƙasar Amurka ta yi marhaba da yarda zaman lafiya Sudan ta Kudu, sai dai ta ce akwai buƙatar aiki takuru domin aiwatar da ita. A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, sabon wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya Parfait Onanga Anyanga ya yi alƙawarin zai ɗauki matakan ƙwaƙwara akan duk wanda an ka kama da cin zarafin mata. A Najeriya, al'umma na bikin tunawa kwanaki 500 da sace 'yan matan Chibok a arewa maso gabashin ƙasar da 'yan Boko Haram suka yi. Bari mu je a Gabon, inda ƙasar Amurka za ta yi amfani da harkar cinikayya domin yaƙi da safar namun daji daga Afirka zuwa Asiya. A ƙarshe, Afirka ta Kudu za a sallami gugajen ɗan yaƙin da bambancin launin fata Desmond Tutu da asibiti.
To jama'a, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara.